Ya sai san cewa ransa an ɗabbaƙa shi, an gina shi akan jahilci da zalunci. Kuma maganin jahilci shine ilimi mai amfani. Maganin zalunci shine aiki na gari, aiki da wannan ilimi, a tsaya akan abin da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da wannan, malam ya ce jahilcin rai ya fi iliminsa, don ko mutum ya tsaya ya duba, duk yadda kake gani ka sani, abin da baka sani ba ya ninninka abin da ka sani. Saboda gashi jahilci, gashi kan ana ce mutum malami, amma duk da iliminsa jahilcin ya fi ilimin. Kuma kowane fanni, sanin Allah, tauhidi, asma'u, sifat. Yanzu muka fara karatun nan, amma abin ciki na koya mana yadda ake roƙon Allah da sunayen Allah da siffofin Allah da ma'anar iyyaka na'budu da ma'anar iyyaka nasta'in da kuma menene siratal mustaqim, menene su wane ne al-maghdubi alaihim, su wane ne ad-dallun. Ba fara gurin. To wa'annan gabaki ɗaya, lokacin da ake karanta Fatiha da ba a tsaya an ji mai malam ya faɗa ba ya fitar da su, sai aka gashe ba amma san mecece Fatiha ba. Har a zo a fahimci abin da yake faɗa na cewa ga baki ɗin littafan Allah suna cikin littafan nan guda uku, Injila, Attaura, Qur'ani, kuma har ma ya dawo da Qur'ani ma ga baki ɗaya zuwa cikin suratul Fatiha. To kowane fanni na ilimi haka yake, idan fiqh ne, idan usul ne, idan economics, idan medicine ne, in dai kayi karatu. Mutum yana cewa ai ya gama sani, to bai san komai ba. In ka ji mutum yana cewa shi ya gama sanin abu, to bai san wani abu ba. Yana ƙara ilimi zai san cewa ashe a cikin wannan ɗan fannin ma da ya ɗauka, abubuwan da bai sani ba sun ninninka abubuwan da ya sani. To haka rayuwa take gabaki ɗaya. Saka jahilcin da yake cikin rai duk da ilimi, jahilcin ya fi ilimi. Haka kuma zaluncin ya fi adalci da yake cikinta. To haka aka to da wannan magana cewa mutum ya duba wannan kuma ya san cewa ba shi da mafita daga wannan sai da roƙon Allah da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Allah ne yake wa zuciya ilhami ga abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba akan fitra, kuma Allah shine zai taimaka maka akan tsarkake zuciya. Shine kamar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha fa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. To sai ya ce a ci gaba da magana, ya ce wa min ha ma zakarahu sahibul manazil. Daga cikin wannan dubawa wato ga ranka da zuciyarka da abin da za ka fa'idantu da shi idan ka tsaya hakika ka duba ranka ka san yadda yake, abin da shi malam Sheikhul Islam Abu Ismail Harawi ya faɗa a cikin Manazil, ya ce al-latifatu thaniya. An gama da latifa farko, latifa ta biyu, ya ce an ya'lama anna nazara sabri sadiqi fi sayyi'atihi lam yubik lahu hasanatan bihal li'annahu yasiru bayna mushahadati al-minnati wa taqallubi aibin nafsi wal amal. Cewa sai mutum ya san cewa in dai mutum mai basira ne, albasiru, yana da basira, as-sadiqu, kuma da gaske yana neman hanyar Allah, yana kuma ga Allah, in dai da gaske yake, yana da basira, wato da fahimta, sannan kuma yana da gaskiya a cikin neman da yake, to duban da zai yi a cikin aibin da yake kansa, in ya tsaya dinga kallon kansa da kallon aibi, tun daga abin da mutane ba sa gani na zuciyarsa, na sha'awa, na kwaɗayi, na fushi, na hassada, na gaba, na gilla, na munafunci, na riya, na ujubu, na girman kai, wanda banda Allah ba wanda ke gani. Kafin a zo ayyuka na harshe, maganganu da mutum yake yi waɗanda ba su dace ba, da ƙazafi, da giba, da izgili, da magana akan Allah ba ƙarya ba, akan ilimi ba, da maganganu na batsa, da Abubuwa na haram iri iri, zuwa abin da gaɓoɓi suke aikatawa, abin da harshe yake ɗanɗanawa, abin da hanci yake sansanawa, abin da ido yake zuwa ya gani, abin da kunne yake sauraro da bai kamata saurara ba, inda kafa take zuwa da bai kamata ta je ba, inda hannu yake taɓa bai kamata ba. Idan mutum da gaske yake, kuma har ga Allah ya san abin da Allah ya so da abin da Allah yake, kuma da gaske yana neman abubuwan da yake yi waɗanda ya san Allah da manzansa ba sa so, ya ce to wallahi wannan mutum, wannan duban da yi, lam yubki lahu hasanatan bihal, ba ma zai ga wata hasana akan sa ba. In ka gama kallon kanka, ba za ka yi wa kanka kallon cewa kai ka fita ba. Li'annahu yasiru bayna mushahadatil minna wa taqallubi aibin nafsi wal amal. Saboda ko ka ga aiki da kai na alkhairi, in dai kuma kana da basira kuma sadiki ne, aikin da kai na alkhairi ka san ba daga wajen kai ba, daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake. Allah ne shi yake zuwa aikin alkhairi. Shi kuma wancan aiki wanda ba na alkhairi ba, shine ragowar burbushin jahilci da zalunci na zuciyarka wanda Allah bai fitar daga ciki ba. Saka babu naka a ciki. An gane abin da malam yake faɗa? Babu wani abu naka. Wannan zuciyarka ita ta kai ka ga mummunan aiki. Wancan ma kyakkyawan da kake gani kayi, Allah subhanahu wata cikin falalarsa ya kaddara maka kai, ba wannan zuciyar taka ba, wace ita zuciyarka halinta ɗabi'arta ammaratun bisu, ita mummunan abu cikin umarta ka ce. Allah ne ke shiga tsakanin ka da ita. Sai malam ya ce yuridu, abin da yake nufi da wannan magana, anna man lahu basiratun bi nafsi, cewa wanda yake da basira akan kansa, ya santa, yana dubawa ya santa, wa basiratun bi huquqillahi ta'ala, yana da basira da haƙoƙin Allah. Ka san ranka kuma ka san haƙƙin Allah, ka san abin da Allah ya dora maka, ka san abin da ya ce ma kai, ka san abin da ya ce ma kada ka bari, ka san abin da yake so, ka san abin da yake ki da manzansa. Wa huwa sadiqun fi talabihi, kuma ya zama da gaske, haƙiƙa ba munafunci ba, da gaske yana neman Allah, yana neman tafiya wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan tafiyar da ya ɗauka wacce muke dan tafiya ce muka ce zuwa Allah, da gaske wannan tafiyar ke nema, to lan yubqi lahu nadhruhu fi sayyi'atihi hasanatan albata. To in dai to wannan duban da zai yi zuwa munanan aikinsa ba zai bar masa wata hasana ba, har abada ba wata hasana zai bar masa. Fala yalqa Allah illa bil iflas al mahdi wal faqr as. To in ya fuskanci Allah, ya fuskance shi kawai da fatara, akan fatara yake da talauci, babu abin da ya zo da shi wajen Allah. Kun tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce babu wanda zai shiga aljanna da aikinsa. Mun yi wannan a can baya. Aka ce har kai ya Rasulullahi? Ce har ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da fallasa da rahamarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. To kai wane ne? Kuma in kana so ma ka jarraba masu cewa su mutanen kirki ne, bar matan manzon Allah sallallahu alaihi, bar ta sahabbai, bar ta waliyan Allah. Duba unguwar ku. A unguwar ku zaka ga wani mutum a cikin sa'o'inka ko cikin za ga wani mutum wanda rayuwarsa in ka kalle ta kai ka san cewa in ka kwatanta rayuwarka da tasa ba ka kai ko ina ba a wajen kusanci da Allah. To balle a ce an gwada da auliya ullahi, an gwada da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gwada da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a ce ma za a auna da abin da Allah ya cancanta a kai masa. Tun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li annahu idza fattasha an uyubi nafsihi wa uyubi amalihi alima annaha la tuslihu lillahi. Saboda idan ya dinga duba aibin da yake cikin zuciyarsa da aibin da yake cikin aikinsa, to lallai zai san cewa wannan aikin bai inganta ba a ce an kai wa Ubangiji subhanahu wataala. Ko kyauta za ka kai wa mutum, kana duba girmansa da darajarsa, ko ba haka ba? Akwai abin da ba za ka kai wa mutum ba. Akwai abin da girmansa ya wuce ka ɗauki wannan ka ce shi ne kyautar da za ka ba shi. To balle Ubangiji subhanahu wataala, wani aiki ne ya cancanta ka je gabansa da shi har ka ce gashi ka yi masa wani aiki wanda wai ya kai ya karɓa? Wa anna tilkal bida'ata la yushtara biha an-najatu min adabihi fadlan an fawzi bi azimi thawabi. Cewa wannan dan guzurin da ka tafi da shi lahira ba fa zai iya sai maka Kuɓuta ma daga azabar Allah ba, balle sa ka a cikin girma, a cikin ladansa mai girma. Aikinka bai isa ya fitar da kai daga cikin azabar Allah ba, a bar ma zancen ya shigar da kai aljanna. Ya fito da kai daga azaba, wannan aikin naka da kake gani hasana kake ganin ta, in ka auna ta da sauran abubuwa na sayya, aikin iliminka ka auna shi da abin da yake na jahilci, aikinka na alkhairi ka gwada shi da aikin da yake ba, to wannan aikin ba zai fitar da kai daga azabar Allah ba ma, balle ya baka lada. Fa in khalasa lahu amalun wa halun ma'a Allah wa safa lahu ma'ahu waqtun shahada minnatallahi alayhi bihi wa mujarrad fadlihi. Idan ya samu keɓantaccen wani aiki da hali tare da Ubangiji, ya yi aiki na gari, ya yi sallah, yana ganin ya yi sallah saboda Allah, ya kawo ikhlasi, ya ji zuciyarsa, ya yi zikiri, ya yi wazifa, ya yi gududi, ya yi kira Allah, ya yi salatin manzo Allah, ya aiki na alkhairi. To ya samu abin da yake gani a wurin ba wannan aikin yake gani daga wajensa ba, kallon minna, ni'ima daga wajen Ubangiji da mujarradin falala daga wajen Allah, wa annahu laysa min nafsihi, wani ba daga wajen sa yake ba, balle har ya goranta wa Allah da shi, ya ce na yi. Ya daga wajen Allah yake, Allah ne ya ga dama ya sa kai, kuma shi zai ga dama ya baka sakamako akan abin da ya sa ka kai. An fahimci abin da yake faɗa? Wato duk waɗannan, inda an barka da ranka ba za ka yi ba. Ita zuciyarka ba za ta barka ta kai aikin alkhairi ba. Shi rai shi ya ce innahu kana zaluman jahula. Wannan halin ɗan adam mai yawan zaluntar kansa, mai yawan jahilci, kuma haka ɗabi'a ta take. In aka barka da ita, ba za ta barka kai wani aikin alkhairi ba. Saka Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shiryar ka zuwa wani aikin alkhairi. Li'annahu mata tatallabaha ra'aha. Yace yau ba daga ransa, wala hiya ahlun lidhalika, kuma ita ransa ba ta zama dama mai wato halinta ne cewa ta wato ta sa ka aikin alkhairi. Saka in kai aikin alkhairi kar ka ce ranka. Kamar da Annabi Yusuf ya ce inna nafsa la ammaratun bisu'i. Ita rai umarnin da take maka kullum mummuna. In ba kai ba, to Allah ne fitar da kai. Ya ce fa huwa da'iman mushahidun li minnatillahi alaihi wa li uyubi nafsihi wa amalihi. Sai mutum ya zama da'iman yana kallon ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da masa yasa shi aikin alkhairi, kuma yana duba aibin da yake ransa da aikin da aibin da yake cikin aikinsa, bi annahu man ta taqallaba haraha. So duk sanda ya nema zai gani, duk sanda yake neman aibi zai gani, imma wanda mutane suke gani ko suke ji, ko wanda kai ka sani Allah ya rufa maka asiri, ba wanda ya sani sai kai, sai Allah, amma kai ka san kai, ko ka ɓoye wa ɗan adam kai ka san kai, ko ba haka ba? In ka ne wa kanka gaskiya, ba za ka ɓoye wa kanka ba. Ka san ka aikata, ka san ka saba wa Allah ko da ba wanda ya sani, kuma ka san Allah ya ganka ya. To duk sanda ka nemi aibin nan ko za ka gani shi. To yin wannan ya ce wa hadha min ajalli anwa'il ma'arifi wa anfa'iha lil abdi. Wannan kuwa yana cikin manyan manyan nau'o'i na sani da kuma suka fi komai amfani ga bawa. Bawa in yana son ya amfani kansa a rayuwarsa, ya riƙe wannan, ya san cewa mummunan aiki wanda ya aikata dama ɗabi'ar ransa ce akan haka aka gina ta. Kyakkyawan aiki wanda ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala shi zuwa wannan. Sannan ya dinga duban wannan aibin, ya san cewa to fa shi bai cancanci wani abu ba dan wai wani aikin sa wai ya ce wai har ya wani aikin da zai shiga da shi aljanna bai ba. Amma yana roƙo cikin fallar Allah da rahamarsa da karamcinsa ya ɗauki wannan ɗan guzurin da yake bai kai ya kawo ba, ya haɗa da karamci ya karɓa ya sa shi a cikin aljanna. Walidhalika kana sayyidul istighfari, shi yasa Istighfarin da ake cewa sayyidul istighfari, shugaban dukkanin neman gafara cikin hadisi, shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ubangiji kai ne Allah, Allah kai ne Ubangiji na, ba abun bauta da gaskiya sai kai, kai ka halicce ni kuma ni bawanka ne. Ina nan akan ahadinka. Ahadinka shine umarnin da kai min na cewa ka aikata kaza, ka bar kaza gwargwadon iyawata. Haka kuma ina kan wa'adinka. Wa'adinka shine cewa idan na aikata kaza zaka bani lada, in na aikata kaza zaka akwai zunubi. Iyakacin iyawata nake, ba yadda ka cancanci ai maka ba. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, na yi maka ikirari, na yadda cewa ka yi min ni'ima, ina godiya kuma akan wannan ni'imar da kai min. Wa abu'u bi dhanbi, kuma na ikirari cewa ni kam mai laifi, ba na musu aikin alkhairi da na yi. Allah, na yadda cewa ni'imar ka ce ta sa ni. Mummunan aiki, zunubi, na yadda cewa ni nawa ne. An gane ni'ima cika alayya, wannan kuma ce zambi, zunubi na, ba kai ka sa ni ba, ni na yi. Faghfirli, ka gafarta, tun da na yadda na yi wannan laifi, kuma na yadda cewa kai kaɗai ne cikin ni'imar ka zaka gafarta min. To Allah, ka gafarta min. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu wani wanda ke gafarta zunubi banda kai, ya Allah. Fatadammana hadha al-istighfaru al-i'tiraf min al-abdi bi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi wa tawhidihi. Wannan istighfarin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ya ƙunshi cewa shi bawa ya yi itirafi, ya yadda da rububiyyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai ya ce anta rabbi, ko kai ne Ubangiji na. Ya yadda da wannan, ka gaya wa Allah, Allah kai ne Ubangiji na. Wa ilahiyyatihi, ka ce Allahumma, Allah na, kai kaɗai nake bautawa. Mai Fatiha ta ce iyyaka na'budu Allahumma iyyaka nasta'inu rabbul alamin. Tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya. Yace to ya ce wa tauhidihi, da kuma kadaita shi, saboda ka ce la ilaha illa anta, duk an hada. To ya ce wal itirafa bi annahu khaliquhu al-alimu bihi, kuma ya yi itirafi da cewa Allah shine wanda ya halicce shi kuma shine masani da shi. Iz ansha'ahu nash'atan tastalzimu ajzahu an ada'i haqqihi wa taqsirahu fi. Saboda Ubangiji shine fa ya ga dama ya halicci wannan bawa, halitta wacce ta tilasta wa ajizanci akan bawa Allah cikakken haƙƙinsa da kuma takaita ciki. Wato duk Allah ya san cewa ba za mu iya ba. Shi da ya halicce mu ya san cewa ba za mu iya bashi haƙƙinsa ba na godiya da bauta da ƙasƙantar da kai da tsoronsa da bin umarninsa, duk abin da ya ce a yi a yadda ya ce a yi, a kan mustawan da ya ce a yi, duk abin da ya ce a bari a bari. Ya Allah ya sani ba za mu iya ba. Wa i'tirafa bi annahu abduhu alladhi nasiyatuhu bi yadihi wa fi qabdatihi. Kuma ya itirafi cewa shi fa bawan Allah ne. Ana abduka. Shi bawan Allah ne. Wannan to gashi ko linzami ko abin da daga yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, ya damƙa shi sai yadda ya juya ka. Bawa ne yana hannun ubangijinsa sai yadda aka yi da shi. La maharaba lahu minhu, ba zai iya gudu daga shi. Ana gani yanzu idan an je dawafi, saboda yara suna fata, sai mace ta daura wa ɗanta belt irin na kare wanda ake sawa karnuka, sai ta daura a jikinta, daura a jikinsa.
Duk inda yaro zai je, duk inda ya je, iyakacin gudunsa, wannan belt ɗin ba zai iya fita ba, balle ya bata da sa'i ko. To saboda haka, wato ka san cewa kana nan, ba yadda zaka gudu wajen ubangijinka. Wala waliya lahu siwahu, ba ka da wani majibinci ba shi ba, babu inda zaka je. Thumma iltizama dukhul tahta ahdihi wa huwa amrihi wa nahyi alladhi ahidahu ilayhi ala lisani rusuli. Sannan kuma ya lizamci wannan shiga ƙarƙashin ahadin Allah subhanahu wataala. Ahadin nan shine umarninsa da hannunsa. Umarni da hani. Allah ya ce kai kaza ka walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ai mun yi ahadi ga babanku annabi Adamu daga farko, tun farko ya manta, ba mu san wannan azma daga gare shi ba. Amma me ya ahidna nan shi wani alƙawarin da aka yi masa, wannan umarnin da aka yi masa na cewa wannan inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakum min al-jannati fatashqa. Akan ya kiyaye Iblis, kuma ya ce kada ya ci wannan ɗan itace, kuma ya ci. So aka ahad, umarni da hani, kai kaza, kada kai kaza. To ka tsaya akan wannan iyakacin iyawarka. Allazi ahidahu ilayhi ala lisan rusuli, kuma shine alƙawarin da yayi akan harshen manzanninsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa, ya ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce ka yi, ga abin da Allah ya ce ka bari. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahu khiyarata min amri. Ba zai yiwu ba ga mumini ko mumina idan Allah da manzansa sun yanke hukunci a wani abu su ce gashi, ya zama suna da wani zaɓi daga akan wanda ba akan zaɓin Allah da zaɓin manzansa. Wa anna zalika bi hasbi istita'ati, kuma bi hasbi istita'ati, cewa wannan tsayawar da ne akan ahadinka gwargwadon iyawata. Bi hasbi istita'ati la bi hasbi ada'i haqqika fa innahu ghairu maqdurun lil bashar. Ba wai na baka haƙƙinka ba ne yadda ya kamata na baka haƙƙinka, saboda wannan ɗan adam ba zai iya ba. Wa inna ma huwa juhudul muqilli wa qadru taqa. Wannan iyakacin ƙoƙari na ne wanda bai kai ko ina ba, da kuma gwargwadon iyawata. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, duk da cewa na san aikin nan da na kawo bai kai a kawo gabanka ba, fa ana musaddiqun bi wa'adika alladhi wa'adtahu li ahli ta'atika wa bis thawabi wa li ahli masiyatika bil iqabi. Na gaskata da alƙawarin kuma da kai wa waɗanda suka bi ka cewa zaka ba su lada, waɗanda kuma suka saba maka cewa zaka yi musu hukuba. Fa ana muqimun ala ahadika, saka ina tsaye akan wani ahadinka, musaddiqun bi wa'adika, kuma ina gaskata wa'adinka. Thumma al-isti'azatu wal i'tisamu bika, sannan neman tsari da dogaro yana nan tare da kai, min sharri ma farrattu fihi min amrika wa nahyika, daga sharrin abin nan da na ƙetare hajji na je na afka ciki, na saba wa umarninka, na saba wa haninka, abin da ka ce na yi wanda ban yi ba, da abin da ka ce na bari na je na aikata. Fa innaka in lam tu'idni min sharri, idan baka fitar da ni daga wannan sharrin wannan abin da na yi ba, wa illa ahatat bil halaka, idan baka kuɓutar da ni ba, to lallai halaka za ta kewaye ni. Fa inna ida'ata haqqika sababul halaki, saboda yarda haƙƙin Allah shine sababin halaka. Wa ana uqirru laka wa altazimu bi ni'matika alayya, kuma ni na yi ikirari gare ka ya Allah, na iltizami aka da ni'imominka gare a kaina. Wa uqirru wa altazimu wa abu bidan, kuma na yi ikirari shi ma na iltizami da na zo gaban ka da zunubi na yadda na yi nadama, na yadda bana musu cewa laifi na wani. Fa minka ni'matu wal ihsanu wal fadlu, dukkanin ni'ima da kyautatawa da falala daga wajenka take ya Allah. Wa minni adhanbu wal isa'a, ni kuma daga wajena zunubi da batanci.
Duk abin da yake mara kyau daga wajen yake, abin da yake ihsani mai kyau daga wajen ka yake. Fa as'aluka an takfirani bi mahwi dhanbi, bi mahwi dhanbi. To ina roƙonka ya Allah, ka gafarta min, ka shafe min zunubi. Wa an taqiyani min sharri, ka kuɓutar da ni daga sharrinsa. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Fali hadha kana hadha du'a sayyidul istighfar. Saboda wannan addu'ar ake ce mata sayyidul istighfari, idh huwa mutadamminun li mahdil ubudiyya, saboda ta ƙunshi tsantsan bautar Allah. Shine tsantsan abin da bawa zai. Ka yarda cewa Ubangijinka ne, ka yarda shi ya halicce ka, ka yarda shi ya san ka, ka yarda ni'ima daga wajensa take, ka yarda laifi daga wajenka yake, ka yarda cewa in bai ce bai gafarta maka ba ka shiga halaka, ka yarda cewa shi kaɗai ne zai iya yafe maka, zai iya gafarta maka, kuma idan bai wannan ba, wato ka shiga uku. Fa ayyu hasanatin tabqi lil basir as-sadiq ma'a mushahadatihi uyuba nafsihi wa amalihi wa minnatillahi alayhi. To wace hasana ce kuma za ta rage maka in dai kai kana da wannan ilimin, ka san haƙƙin Allah, ka san wannan, kuma ka yi mushahadar wannan, ka yi mushahadar aibin kanka da aibin aikinka da ni'imar da Allah ya maka, ina za ka ce to kai ga wani abin da kai da za ka wa Allah shi? Fa hadha alladhi yu'tihi nadruhu ila nafsihi wa naqsihi. Wannan shine abin da duba zuwa ransa da duba zuwa na ƙasar da take ransa za ta haifa masa, zai samu wannan amfani. Shine abin da malam ya faɗa a cikin Latifa, ya ce an yi alama anna nazar al-basir sadiqi fi sayyi'atihi lam yubqi lahu hasanatan bihalin li'annahu yasiru bayna mushahadati al-minnati wa taqallubi aibin nafsi wal amal. Cewa idan dai mutum basiri ne, yana duba da idan basira akan ransa da kuma haƙƙin ubangijinsa, in ya dinga duba aibin da yake jikinsa, sai ya zo ba zai bar wani abu na hasana da ce gashi nawa wanda na kawo Allah nake so Allah ya saka mutum. Saboda duk aikin da ya yi mummuna aiki ne da zuciyarsa, ransa suka sa shi cikin wanda Allah ya cancanci a masa hukuma. Kuma aiki da ya kyakkyawa aiki ne wanda Allah shi ne ya bashi ikon yayi, ba shi ya sa kansa ba. Saboda in ya bashi ladan ya karɓa, ya karɓa ne saboda falala da karamcinsa da rahamarsa da gafararsa. To fasalin rubuta ya ce an-nazaru rabi'u, duba na huɗu, mahanga ta huɗu. Dama ya faɗa ya ce ya yi zancen duba zuwa amru wan nahi, ko ya duba zuwa hikma da kaza, aka yi duba zuwa an-nafsu al'ammaratu bisu'i. Yanzu ga duba na huɗu, shine nazaruhu ila al-amiri lahu bil ma'asiyati wal muzayyin lahu fi'alha. To duba na huɗu kuma sai ka duba, sai mutum ya duba zuwa wanda yake umartarsa da yayi zunubi, wanda yake ƙawata masa zunubi, ya ga cewa abin nan yana da kyau. Alhaddi lahu alaiha, wanda yake tunguza shi, ke ingiza shi ya je ya afka shi cikin wannan zunubi. Wane ne wannan? Huwa shaytanuhu almuwakkal bi, shine shaytaninsa wanda aka wakkala masa, yana nan yana tare da shi. Fa yufiduhu an-nadhru ilayhi wa mulahadatuhu ittikhadahu aduwwan. To idan mutum ya sa ya kalli shaidan, ya fahimci shaidan, ya san shaidan, ya san wane ne shaidan, yana samun fa'ida kamar yadda ke samun fa'idoji idan ya duba ransa da zuciyarsa. Fa'idojin da yake samu na duban shaidan da fahimtar shaidan, ittikhadahu aduwwan, na farko ya riki shaidan aduwi, maki maki, saboda shi ne farkon abin da Allah ya ce da Annabi Adam alaihi salam, inna hadha aduwwun laka. Wannan shaidan Maƙiyi ne gare ka. Na abin da aka fara gaya mana kenan, wannan maƙiyi ne gare ka. Ya ce to, inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa. Shaytan maƙiyi ne gare ku, ku riƙe shi maki. Wa kamal al-ihtiraz minhu wa tahaffuzi wal yaqadati wal intibahi bima yuriduhu minhu aduwwuhu wa huwa la yashkur. Da kuma kammalar tsantsan da shi da tahaffuzi da kiyayewa da farkawa, mutum ya zama a farke, ba kada ka zo kana gyangyaɗi kana bacci shi ɗin ya afka maka. Kana cikin intibahi kullum, kana lura. Yanzu ko hanya kake tafiya da daddare, aka ce maka amma fa a cikin lokaci aka ce amma fa akwai yara yan daba, barayi suna boyewa, me kake? Kana taba kana duba duba ko in ka ji motsi ka duba baya ka ga waye a bayan ka. In ka ga dan motsi a cikin duhu ka koma baya, ka ɗauki tocilan ka haska, ko ba haka ba? Saboda idan baka san cewa akwai makiyin nan ba, yana nan yana fake, so yake yi ya same ka lokacin da hankalinka ya ɗauke, baka san ya taho ba, ya je ya dafa maka sammusa, ya jefa ka cikin fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ji daɗi. To ka zo wato makiyinka ya samu abin da yake so alhali baka da shu'uri. Fa innahu yuridu an yafara bihi fi aqabatin min sab'i aqabati. Shi fa shaidan so yake dama ya kama ka, ya makale ka, ya cafke ka a cikin akaba guda bakwai. Akaba ita ce wato abin da a turanci ce obstacle ko hurdle, kamar wani tsauni da aka sa a gabanka wanda ya tokare maka hanya, wanda idan ba ka tsallake shi ba ko ka bi, ba za ka kai inda za ka kai ba. Kamar yadda Allah yake cewa falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Cewa ai gashi dai Allah ya baka idaniya, ya baka harshe, ya baka labba guda biyu, ya shige ka hanyar ga hanyar gaskiya da amma baka tsallake wannan obstacle din ba inda zaka shiga rahamar Allah. Menene obstacle? Ta yaya zaka tsallake shi? In kana da bawa, ka yanta bawa, a hanya ce. Ko kamar yanzu ɗin nan, wannan ayar duk da ba ita ce mun dan saki layi, amma tana da aka ba. Aw it'amun fi yawmin dhi masgabatin yatiman da maqrabatin aw miskinan da matraba. Ko ciyarwa a cikin ranar da ake tsananin yunwa, a ciyar da maraya wanda yake makusanci ko miskini wanda yake miskini fitta kake cikin wahala bashi. To yanzu dan Allah, a wannan ranakun da ake coronavirus, ranakun da mutane ba su da abinci a hannunsu, mutane suke cikin wahala, kuma sannan yara da azumi, yanzu wanda yake so ya ƙetare akaba, ai yanzu ne ya samu garabasa, yanzu samu garabasa. Cewa aka yi fa idan kana so ka tsallake, in kana so ka zama cikin ashabul maimanati, to ka yanta bawa. Ba mu da bayi, amma abin da aka faɗa bayan wannan, it'amun fi yawmin dhi masgabatin yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matraba. Wannan ayar saboda wannan lokacin aka saukar da ita, lokacin talakawa mu suke cikin yunwa, ba su da abin da za su ci. Duk wanda yake da abin da zai iya fitarwa ya ciyar, ya fitar. Duk wanda yake da abin da zai iya taimakawa ya taimaka. Wallahi ajiye shi ba zai ƙara masa yawa ba. Ubangiji ta'ala yana da mala'iku, wani sai da al'arshinsa. Akwai guda biyu kullum daga safe zuwa jira suke cewa Allahumma ati munfiqan khalafa. Allah, duk wanda yake ciyarwa Ka bashi abin da zai mayar masa na arzikin da ya bayar. Addu'a suke kullum, kana fita ba abin da suke banda duk wanda ya fitar, Allah ya mayar. Kuma in Allah ya ci mayarwa, ka san ninkin ba nike fitar, sai ka fitar da ₦1, sai mai da ₦10. Wa'ancan kuwa, Allahumma ati mumsikan talafa, wanda ya danke ya hana shi kuma ka bashi talauci. Kuma nawa aka gani mutum yana da kuɗi ya ajiye, ya ki ya bayar, dukiya ta kare a shirme. Kayan abinci ka ajiye su ruɓe, kai baka ci ba, kai baka bayar ba, baka amfani kanka ba, baka amfani wani ba, baka ajiye kanka a lahira ba, baka samu ka soya a duniya ba. Saka wannan ayar da lokacin ta ya zo, it'amun fi yawmin, mun shigo yawmin fi masgaba, wannan yawmin fi masgaba ta cikin take. Mun shigo rana wacce take ana yunwa. Saka a nemi marayu, musamman marayu da suke yan uwa, a basu. A nemi miskinai waɗanda ba su da halin da za su samu, a basu. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Sannan ya kasance a cikin muminai da suke juna wasicci da haƙuri, suke wasicci da jin kai. Ula'ika ashabul maimana, wa'annan su ne ashabul. Saka wanda yake so ya zama cikin ashabul maimana, ashabul maimana, ma ashabul maimana, fi sidrin makhdudin wa talhin mandudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin. Kana so ka shiga cikin su, to ga ranar shiga ciki. To shi ko shaidan akaba yake sawa a gaban dan adam, ya sa maka matokari, matokarin nan wanda zai hana ka shiga cikin ashabul maimanci, matokari wanda zai hana ka zuwa ga yardar Allah subhanahu wataala da yin abin da Allah yake so. Kuma matokaran nan iri-iri ne, wato duwatsu ne, tsibirai ne, sai wato akwai wanda ya fi kowanne wahala, daga shi yake farawa. Wato in ya zo, wato sai fara kamar da kamar from the most difficult. In yi ƙoƙari ya jefa ka nan, in ya kasa wannan, to sai ya dan sauko wanda yake bin sa. In bai iya ba, sai ya ƙara saukowa. In bai iya ba, sai ya ƙara saukowa. Saka akabarsa ta farko, aqabatul kufri billahi, shine akabar kafircewa Allah, wa bidinihi wa liqa'ihi wa sifati kamalihi wa ma akhbarat bihi rusuluhu an. Wato sai ya saka akabar da zaka kafircewa Allah ko kafircewa addininsa, ka kafircewa gamuwa da Allah, ka ce ai babu lahira, ba za a je wa lahira ba, za mu tashi ba, ko ka kafircewa siffofinsa na kammala, ko kuma ka kafircewa wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da labari akan Allah, ka kafirce. Fa innahu in tafira bihi fi hadhihi al-aqaba baradat naru adawatihi wastaraha. Idan shaidan ya ci sa'a ya sa musulmi ya kafirta, ya sa ɗan adam ya kafirce, ya ce bai yarda da Allah ba, ko bai yarda da siffofin Allah ba, ko bai yarda da manzannin Allah ba, ko bai yarda da ranar lahira ba, ko bai yarda da littafin Allah ba, to shi kenan wannan wutar ta kiyayya sai ce sanyi ya gama. Kuma shi dukkanin abu haka yake, duk mugu wanda yake so jefa ka akan mummunan hanya, in baka shiga baya san ka. Daga ran da ka biyo hanyarsa, to ka zama abin su. Hatta kafiran Makka, mushrikan Makka, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkata zuwa abin da suke so, da ya zama wanda wa in kadu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghaira idan lattakhaduka khalila.
Da ya karkata, da a ce ya tsaya ya bar abin da Allah ya ce masa ya faɗa, ya faɗa abin da ya yi masa ƙage, ya yaba wa iyayen gijin da suke bautawa, da sun ɗauke shi ne badadi, shi ne khalili, babu kamar sa. To shi shaiɗan idan ka kafirta, kiyayya ta ƙare. Dama kiyayyar ai ba wai kai shi abin da shi makiyin Allah ne, kuma kiyayyarsa dama gare ka shine so yake saboda babanka Adamu aka kore shi daga aljanna, so yake kai ma ya jefa ka a wuta ta jahannama tare. Saka daga randa ka kafirce, ai ka zama cikin kungiyarsa, tare za ku tafi. Saka kai ya barka, sai tafi wajen wani. To ya ce fa iniktahama hadhihi al-aqaba, idan Allah ya tsallakar da kai wannan aqaba, baka kafirta ba, duk inda ya sanya kafirci, kai dai ka yarda cewa akwai Allah, kuma Allah ɗaya ne, kuma shi kaɗai kake bautawa, kuma ka da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka da Alqur'ani, ka da ranar lahira, kai imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da kudura da ranar lahira da kudura khairihi wa sharrihi, to ka fita. Wato wannan jamin habi basiratul hidayati, mutum ya kubuta daga wannan da basirar shari'a, wasalima ma'ahu nurul imani, kuma wasalima ma'ahu nurul iman, kuma sannan ya samu lafiya da wannan wato hasken imani, ya samu lafiya kuma yana tare da hasken imani a cikinsa, to talabahu alal aqabati thani, to sai ya nemi ta biyu. Shikenan ka ki kafircewa, to iya aqabatul bid'a, to ka shiga bid'a, ka shiga bid'a, ka ɗauko wani abu wanda Allah da manzansa ba su yadda ka bauta musu da shi ba, ka ce wannan shine ibada, shine kusanci ga Allah. Ka ɗauki wani abu wanda Allah da manzansa ba su hana shi ba, ka ce wannan idan ka hannu za ka samu kusanci da Allah. Ka dinga yi musu kage. Kun tuna hadithin man ajani waliyan fa adantuhu bil harbi, wanda ai da ai wanda ke zama waliyin Allah, yake kusanci da Allah, da me yake bautawa Allah? Allah ce bi mithli maftaratuhu alayhi, da misalin abin da na faranta masa. Kai nafila ta sallah, kai nafila ta azumi, kai nafila ta zakka, ita ce sadaka, kai nafila ta hajji, ita ce umra, kai nafila ta zikiri la ilaha illallah, kai nafila ta salatin annabi Allahumma salli ala Muhammad, kai nafila ta istighfari, kai na duk abin da Allah ya ce ka aikata to yana so. To idan ka dinga yin makamancin wannan, ka yawaita karatun Qur'ani, salatin manzon Allah, istighfari, duk ɗariƙun nan da aka yi saboda wannan aka yi su, saboda a ci gaba da yin wa'annan nafilfilan. Saboda me? Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. In dai ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, ka kaucewa abin da Allah ya ki, kai abin da ya kawo, bai fa ka kawo wajibi ba. Kada fa mutum ya zauna wai yana wazifa, lokacin sallah ya zo ya wuce, ya je yana ƙara'in sallah. In an kira sallah ka shiga sallah. In azumi ya zo kai azumin ka. Lokacin da aka ce mara lafiya yana ciwo, lokacin ziyara ne ka je ka ziyarci shi. Biyayya ga mahaifiya ka je ka yi. Lokacin wazifa kuma zikiri ka je ka yi. To kana yawan wa'annan nafila har sai Allah ya so ka. Shi ne yake cewa idan na so shi sai na zama idansa da yake gani da shi, da kunnensa da yake ji da shi, da hannunsa da ke danka da shi, da kafarsa da ke da shi. Sai ake ganin karamomi daga wajen wajen. Ba wani abu ne shi ne wannan. Sai ka ji sun faɗi wani abu. Wanda ya inkarin karama ya inkarin wannan hadisi. Ai ba wai zahiri an gane ma'anar wannan hadisi. To ita kuwa bid'a gashi Allah ya gaya maka abin da zaka bauta ma da shi. Zuwa kake ka ɗauko wani abin da baka samu inda Allah ya ce kai ba, ko manzansa ya ce kai, ko ma wakila ma an hana, sai ka ɗauke shi ka ce yinsa shine kusanci da Allah, kuma ka ƙawata wa kanka. Kuma mutum yana yi fi sabila wanda ya shiga abin da yasa yake bid'a da kabira kenan. Kaga idan mutum ya je shagiya, ya san sako ne, ya san haramun ne.
Amma idan mutum ya shiga cikin bid'a, har ga Allah gani yake kusanci yake da Allah. Shi yasa ba a tuba yawanci, sai in Allah ya taimake ka da ilimi. Abu ne ka ɗauka wa kanka, kamar yadda Kiristoci suke, su da gaske da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, da sai sun ɗauka kusanci ne da Allah. Sun ɗauka kusanci, sun ɗauka wannan abin su kusanci da Allah. To sai sa ka cikin bid'a. Imma bi i'tiqadi khilafil haqqi alladhi arsala Allahu bihi rasulahu wa anzala bihi kitabahu, ko dai ka zo kana itikadin sabanin gaskiyar da Allah ya aiko manzansa da shi, kuma ya saukar littafin, ya saukar da anzala bihi kitabahu, ya saukar da littafinsa da shi. Ga abin da Qur'ani ya ce, ga abin da hadisi ya ce, kai ka zo ka itikadin wani abu da ke sabanin wannan, wanda akwai misalan su za mu zo cikin su, kamar misalan mutanen da suke ganin cewa suna kaiwa wani matsayi a cikin ibada, a cikin kusanci da Allah, wanda ba sa buƙatar su bi shari'a. Wannan za mu zo kansu, kuma za a yi magana a kansu, kuma za a faɗakar a kansu, saboda aƙida ce wasu wani sun fara shigo mana, hatta a Kano a cikin ƙasar muna ganin mutane sun fara irin wa'annan magana. To ya ce wa imma bi ta'abbudi bima lam ya'zan bihi min al-awda'i war rusum al-muhdatha muhdath fi ad-din allati la yaqbalu Allahu minha shay'a, ko kuma a dinga bautawa Allah da abin da Allah bai izini da shi ba, ko a kirkiro waɗansu abubuwa, a zazzana waɗansu abubuwa a cikin addini waɗanda Allah baya karɓar komai da su. Amma idan abu ne wanda ya ci addini, yanzu ka yi karatun Qur'ani, ka bata da karatun Qur'ani da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da istighfari da la ilaha illallah, wanda ya ci maka bid'a ne sai ya ga maka inda ta zama bid'a. Ai Allah ya yi umarni a yi, kuma ya yi izini a yi, kuma yana so. Amma in ka ɗauko wani abin daban wanda babu shi, ka ce kuma da shi zaka bauta wa Allah, to wannan ka ƙirƙiro wani abu wanda yake Allah ba zai karɓa ba. Wal bid'atani fil galibi mutalazimatani, kuma da wannan bid'a a cikin zance da bid'a cikin aiki yawanci suna zance juna. Zaka ga abu da wuya mutum ya shiga bid'ar aiki ba tare da bid'a cikin zance. Saboda kafin ka sa mutum ma ya zo ya wani abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi, ai sai ka kirkiro wa Allah wani abin, ka ce ai Allah ne ya ce ko masa Allah ce. Sai ka fito da wannan bid'ar, sannan kuma sai mutum sai aiki ya biyo. Qalla an tanfakka ihdahuma anil ukhra, da wuya ɗayan su ta kuɓuta daga ɗayar, ta fita daga, ta rabu da ɗayar, kama ƙara bazu, kamar yadda waɗansu mutane suke cewa tazawwajat bid'atul aqwali bi bid'atil a'mali, da bid'ar magana da bid'ar aiki sun yi aure. Fashtagala zawjani bil ursi, sai ma'auratan nan guda biyu suka je suka shiga amarci, kawai suka shige ɗaki sama amarci. To falam yabja'ahum illa auladu zina yaqisuna fi biladil islam, kawai ba su ankara ba sai ga 'ya'yansu na suna ta haihu, suka dinga yawo a ƙasar musulunci suna ta kururuwa, tadujju minhum al-ibad wal bilad ila Allah wa bilad Allah ta'ala. Ya zama tadujju minhum al-ibad wal bilad ila Allah ta'ala, wato mutane da bayi da garuwa suka dinga gudu daga gare su zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala shaykhuna, ya ce qala shaykhuna Ibn Qayyim, ya ce shaykhuna yana maganar shekhunsa Ibn Taymiyyah, almajin Ibn Taymiyyah, ya ce tazawwajat al-haqiqatu al-kafira wal bid'atu al-fajira fa wulida bainahuma khusran ad-dunya wal akhirah. Yace haqiqa kafira, ai kuna jin waɗansu mutane waɗanda ai kun ji malaman Tijjaniya sun ce waɗannan ba 'yan Tijjaniya ba, amma sun ce suna da'awar 'yan Tijjaniya, wai su 'yan haƙiƙa ne, sai su ce ba sa buƙatar shari'a. Wannan ko kafirci ce. To wannan haƙiƙa kamar ta je ta auri bid'a fajira, shikenan aka samu hasarar duniya da lahira. Sai a magana akan wannan da abin da yake ya kamata mutumin da yake cikin ɗariƙa da gina ta kan sunna ya abin da kuma ya kamata ya kula da shi.
Da ba mu so mu magana ba, amma lokaci da zai za a magana kuma yana da kyau a yi, saboda ita rai kamar farar takarda ce, kowa ya samu rubutu yake. Idan Allah ya sa wani ya ji, kafin ya ji mummunan magana, in ya ji ta ya san mummuna ce, idan bai ji ba sai ya ɗauka cewa magana ce ta gaske, kuma ta jefa shi cikin sabon Allah. Shi yasa yawancin malamai na ɗari na sunna suka faɗa, suka ce duk abin da kuka ji an ce na faɗa, ku auna shi da littafin Allah da sunna. Daga in ka ji magana nan, ka tsaya ka duba, in ilimin ka, kada ka yi saurin inkari, ka je ka duba, ka nemi ilimi, ka san inda ce da Qur'ani da sunna, ko inda za a iya ɗaukanta a mafuskanta da ce da shari'a. Idan baka samu ba, to ajiye ta, saboda bai umarce ka da ka ɗauki maganarsa ba akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in qata al-abdu hadhihi al-aqaba, idan ya tsallake wannan aqabar, wa khalasa min habi nur sunna, ya kuɓuta da ita daga hasken sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa atasama min habi haqiqatil mutaba'ati wa ma madha alaihi salaf al-akhyar min as-sahaba, ya kare kansa da ita da bin abin da magabata na ƙwarai na sahabbai da masu bin su bi ihsanin da aiki na gari suka yi. Wa hayhata an tasmaha al-asarul mutaakhiratu bi wahidin min hada darb. Su kuwa yawancin zamani wanda ya zo na baya, a zamanin sama yake magana kenan, to ba ma sa yadda da irin wannan. Kuma ya kamata a san cewa Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah a lokacin su sun samu matsala yawa da malamai. Kuma ba wato kamar kowane mutum, a cikin maganar su akwai da abin ɗauka, akwai kuma abin ajiyewa. Akwai abin da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ya faɗa wanda ba a yarda da shi ba, ko wanda a yarda da shi, amma sun sha wahala. Ibn Taymiyyah akwai kurkuku ma ya rasu, Ibn Qayyim almajiri. Sai wannan magana da za ku ji magana da zafi da yake yi, zafin nan irin wahalar da suka sha a wajen malaman zamani. Bai zai ambaci sunan malamin ba, amma magana yake yi, yake cewa ai zamani wato yana ganin tsayawar da suka yi ya sa musu wannan wahala. Yace fa in samihat bihi nasaba lahu ahlul bid'i al haba'ib. Idan kuwa aka samu irin wannan, aka same su a cikin zamani, to ma'abota bid'a sun dinga sa musu igiya kenan. Wa bagawul gawai, sun fara yi musu ta'addanci kenan da azaba, su ce ai mubtadi'un, su ce ai dan bid'a ne, muhdithun, ya kirkiro wani abu. Fa idza wafaqahu Allah laqata'a hadhihi al-aqaba, liqati hadhihi al-aqaba talabahu ala al-aqabati thalitha. Idan Allah subhanahu wa wafaqahu, idan Allah ya masa muwafaqa, ya tsallake wannan akabar ta biyu, wato wannan akabar ta bid'a, sai ya jefa shi, sai kuma ya zo ya sa masa akaba ta uku. Shikenan, ka ƙi ka kafirce, ka ƙi kai bid'a. To wacce akaba ta uku hiya, ita ce aqabatul kaba'ir, ce wato akaba ta kaba'ir, manya manyan zunubai. Fa in tafira bihi fiha, in ya tare shi a wannan wurin, zayyana halahu, sai ya kyautata masa ita. Wa hassanaha fi aini. Ita tare sa yanzu ka san akwai mutane sai su ga an je dinner, aka dan sa French wine aka sha, wani abu ne mai kyau, turanci ne, ci gaba ne. Ko shedan ne ya ce ai ci gaba ne zamani, sai ya ƙawata maka, sai ka ga cewa ai menene ya ɗan wine ka sha, kuma ya zaka zo wuri haka duka mutane masu wayewar kai suna ɗan sha, sai a sha. Wasa wafa bihi wa fataha lahu babal irja'i. Shikenan sai ya buɗe masa babal irja'i, wato babu irja'i, sai dinga jin cewa ai wa annal imana huwa nafsu tasdiq fala tabda'u fihi al-amal. Sai ce ai imani shine gaskatawa. In dai mutum ya gaskata da Allah da manzansa, ai ya imani. Saka aiki ba zai bata masa imaninsa ba. Yana akan musulmi, sai akan mu'mini. Dan yayi zina ko dan ya sha giya ko dan yayi caca, wannan ai ba shi ne bai shafi gaskatawarsa da Allah ba.
Wa rub ajra ala lisanihi wa udhunihi kalimatan talama ahlaka biha al-khalq la yadurru ma'a at-tauhid dhanbun. Wataƙila ma sai ka ji cikin harshensa shaiɗan ya sa yana faɗa, ko kuma ya samu wanda zai faɗa masa ya ji wata kalma wacce mutane al'umma sun daɗe suna halaka da ita, wai sai a ce wai ai idan dai akwai tauhidi to zunubi baya cutar da kai. Kama la yanfa'u ma'a shirki hasana, kamar yadda idan mutum mushriki ne aikin alkhairinsa baya amfaninsa. Wato sai a ce maka ai in dai kai musulmi ne kai da Allah, to duk zunubin da kai ba zai cutar da kai ba, wannan tauhidin shi zai fitar kai daga azabar Allah. Kamar yadda mushriki duk aikin alkhairin da yayi ba zai fitar shi daga wutar jahannama ba saboda mushriki. Wa dhafaru bihi fi aqabati bid'ati ahabbu ilayhi limunaqabati halid din wa daf'i hali ma ba'atha Allahu bihi rasulahu. Amma shi shedan ya fi son ya kama mutum a akabar bid'a. Saboda me? Saboda ita bid'a tana tanakudi da addini. Ai shi wanda yake zunubin ya san zunubi yake, sai dai usu yake kawo kansa. Wanda yake bid'ar kuwa bai san cewa laifi ba, saboda kuma rushe addini yake yi, kuma yana ajiye abin da Allah ya ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wasaibuha la yatubu minha, ma abocinta baya tuba saboda bai ɗauka laifi yake ba. Wa yad'ul khalqa ilaiha, yana kiran bayi zuwa gare shi. Wa tadammuniha alqawla ala Allah bila ilmi, kuma ta ƙunshi magana akan Allah ba tare da ce Allah ya ce ba akan ilimi ba, wanda shi ma ya magana akan sa daga baya. Wa mu'adatan sarihi sunna, da kuma yaƙi da sarihin sunna. Wa mu'adati ahliha, da yaƙi da ma'abota sunna. Wa ijtihadi ala itfa'i nur sunna, da ƙoƙarin a tushe a kashe wutar sunna. Wa tawliyata man azalahu Allah wa rasuluhu wa azla man wallahu, da zuwa ka je soyayyarka da ƙaunarka ta zama ga wanda Allah da manzansa suka kore, suka cire gare su, kuma ka je ka dinga cirewa daga jikinka wanda Allah da manzansa suke so. Wa ithbata ma nafahu wa nafi ma athbatahu, da tabbatar da abin da Allah ya kore, da kore abin da Allah ya tabbatar. Wata diba sadiq wata zikar kadib, da ƙaryata mai gaskiya da gaskata maƙaryaci. Wa mu'aradatal haqqi bil batil, da wato mu'arada, fuskantar gaskiya da ƙarya. An baka gaskiya sai kawo magana batila ka ce da shi za ka wuce gaskiya. Wa qalbal haqa'iqi bi ja'alil haqqi batilan, da juya haƙiƙar abu a sanya gaskiya ita ce ƙarya, wal batil haqqan, ita kuma ƙarya ita ce gaskiya. Wal ilhada fi dinillahi, da ilhadi a cikin addinin Allah. Wa ta'miyatal haqqi ala qulubi, da makancewar gaskiya akan zukata. Wa talbal iwaj li siratillahi mustaqim, da neman karkata ga tafarkin Allah miƙaƙƙe. Wa fata babi tabdilid dini jumlatan, da buɗe ƙofar jirkita addini akan jumla. Fa innal bid'a tastakhriju bisa giriha ila kabiriha, ita bid'a sai ta dinga fitowa, tastajriju, tana ƙaruwa daga tana kankanta har ta zama babba, hatta yansaliku sahibu min addini, har sai ma'abocinta ya zo ya fita da cikin addini ba gabaki ɗaya. Kamacin sallar sha'aratu min al'ajini, kuma da ake zare gashi daga cikin mai. Fa mafasidul bid'i la yaqifu alaiha illa arbabul basair, wato mafsadar bid'o'i babu wanda yake tsayawa a kansu sai arbabul basair, manya-manyan malamai wanda suke da hange suke gani. Wal umyanu fi zulmatil ama, makafi kusan cikin duhun mutuwa, duhun makanta. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fa ma lahu min nur, wanda Allah bai sanya masa haske ba to ba shi da haske. Wannan shine ita ce akaba ta uku. Saboda haka shaidan zai nemi sa mutum akan kafirci. Idan bai samu ba, zai nemi tura shi kan bid'a. Idan bai samu ba, zai tura shi fagen kaba'ir, manya-manyan zunubai. Za mu tsaya a nan.
Saboda gobe za mu ci gaba insha Allah daga wato akaba ta saga'ir, ƙananan zunubai. Idan ya hana, idan bai same ka ka sha giya, ka yi caca, ka yi babban zunubi ba, to zai je jefa ka cikin ƙananan zunubai da kuma illarsu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya, mu miƙa ta'aziyyar mu ga mutane da suke cewa mace-mace a Kano da sauran sassa na ƙasar nan. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Kuma Allah ya yi wa masoyinmu mai ƙaunarmu Shehun Bama rasuwa a jiya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta musu gaba da. Akwai su Professor Ayaki, akwai mutane da dama da Allah ya ɗauki ransu a cikin wannan yanayi da ake ciki mara daɗi. Allah Ubangiji ya karɓe su da rahama. Allah ya kawo mana rufi, Allah ya mana maganin wannan abu, wannan annoba da ta sauka, kuma ya gaggauta kawo mana mafita. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril